Sufiya fi daw'il kitabi wa sunna, wato littafin da yake fayyace mana aƙidun sufaye da kuma auna su a mahangan a littafin Allah, a ma'aunin Alƙur'ani da kuma sunna ta Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda babban malamin nan Mahmud Almarakibi ba Misirin nan ya wallafa. Allah Ubangiji ya sanya masa ladan aikinsa a cikin mizanin kyawawan ayyukansa. Yau muna 16 daidai ko in ban manta ba ga watan Muharram na wannan shekara da muke ciki ta 1443, wanda ta yi daidai da 25 ga watan 8 na shekarar miladiya 2021. Muna nan muna bayani dai akan aƙidun sufaye da irin karamomin shehunansu da waliyansu, da yanda ake zuwa ziyartan kaburburansu da neman alfarma a gare su, da neman jalabi da neman alkhairi. Maimako a je makabarta don a musu addu'a, sai mabiyansu su je don roƙonsu kuma. Duka muna iri waɗannan bayanan. Mun zo a makon da ya wuce mun yi hukuma ta baɗiniya yanda take. A yau za mu yi awwalan halusatun fi risalati doktora. Me halusa? Halusa kaman wata kalma ce da su Laraba suke amfani da ita ko Misirawa haka, cewa wato wani shirme da ya zo a cikin risalatu doktora. Risala shine wato project na wani malami basufe da ya rubuta, wai har ma ya yi PhD abun nan thesis a kai, wanda bai kamata a ce thesis ko project a ce na PhD yana ɗauke da irin wannan shirmen shi ma. Shine malamin ya kawo misali na irin shirme-shirme-shirme da wannan mutumin ya cusa a cikin littattafansa a risalarsa ta doktora, shine wato bi ma'ana a thesis ɗin shi ko project nashi wanda ya rubuta domin ya samu matsayin wato digiri na uku. Wato bi ma'ana malamin Mahmud Almarakibi mawallafi wannan littafin ya ka irin shirmen da wannan rubutun nasa yake kunshe da shi, a ce mutum ya je har matsayin PhD, misali ya yi digiri na ɗaya, ya yi master's degree, sannan a ce a PhD ya wallafa wa mutane, ya rubuta mutane abin da zai amfane su a rayuwarsu ta duniyansu, ko ya yi research, ya yi rubutu akan wani ɓangare na Alƙur'ani mai girma ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yanda mutumin nan zai amfani al'umma, ya amfani jama'a, sannan ya samu lada mai girma a wajen Allah. Amma ya kashe lokacinsa shekara 4 da yawace-yawacensa duka ba abin da yake cike da wannan rubutun nasa sai irin waɗannan tatsuniyoyin kawai. Shine yake nuna irin wata asara da aka yi. Wa min aghrabil kutub, Mahmud Almarakibi, Allah Ubangiji ya karɓa masa, yana cewa yana daga cikin littattafai da suka bashi mamaki, allati ittala'tu alaiha, yace wanda na karanta su, shine kitabun allafahu Hassan Muhammad Ashargawi, shine littafin da wani malami mai suna Hassan Muhammad Asharqawi ya wallafa, alhasilu ala doktora, wanda ya rubuta ta ne don ya samu menene matsayin wato PhD digiri na uku fil falsafatil islamiyya, a cikin wato Islamic philosophy. Ya wallafa shi, sunan littafin kenan alfalsafatul islamiyya, Islamic philosophy. Ya ce ya yi mamakin wannan littafin da ya leƙa shi. Wato ya rubuta shi akan Islamic philosophy, amma asalin shi sunan littafin shine waƙar samma kitabahu al-hukumatal batiniya. Ya raɗa wa littafin suna wato hukuma ta batiniya. Wa yahdihi, Sannan al-ihda shine mutum ya yi dedicating, ya yi wani aiki haka sai ya ce ya yi dedicating ɗin shi, ya ba da shi kyauta ko ya sadaukar da shi ga suwane da wane. Wani idan ya rubuta littafi zai ce ihda'un ila walidayya, ya ce ya yi dedicating ɗin shi ga iyayen shi ko ga iyalin shi ko ga yaran shi, ko ya ce ya yi dedicating ɗin wannan littafin ga malaminsa wane da ya karantar da shi. To shi wannan ga irin mutanen da ya yi dedicating, bi ma'ana ya ce ya sarayar da littafin nan ko ya sadaukar da shi ga mutane kaman haka. Wai ilal kha'ifina, zuwa ga masu tsoron shiga aƙidan ko tsoron abun zuwa ga mabiya da muridai da suke cikin ɗariƙa wanda suke tsoronta, to ya yi dedicating ɗin wannan littafin gare su domin su samu natsuwa su kafe su kafu a ciki. Wal mutashakkikina liyu'minu, ya yi dedicating ɗin shi ga masu shakkan aƙidan sufaye domin su ƙara imani, su yi imani da shi. Wal ya'isina, ya kuma ba da littafin ya sadaukar da shi ga waɗanda suka ɗebe tsammani daga rahamar Allah, liyataharraru, domin su fito su ba wa kansu ‘yanci, ‘yanci na shiga wannan aƙidar. Watta'ibina, ya sadaukar da shi ga masu tuba, liyatma'innu, domin su natsu kawai tubansu karɓaɓɓiya ce. Sannan ilal mu'minina liyazdadu imanan, ya yi dedicating ɗin shi, ya sadaukar da shi ga mumunai domin su ƙara imani da shi in sun karanta shi. Wasabirina liyashtaddu azman, ya sadaukar da shi ga masu haƙuri domin su ƙara himma. Wal mukhlisina liyarau thamarata ikhlasihim, ya sadaukar da shi ga masu yi don Allah domin su ga sakamakon yi don Allah. Wal mujahidina liyan'amu, ya sadaukar da shi ga mujahidai domin su ya zamanto musu ni'ima. Wal arifina liyashhadu, kuma ya sadaukar da shi ga arifai masana irin na tafarkin sufanci, liyashhadu, domin su zamanto shaidu. Ila kulli ha'ula'i, ya ce ga dukkan waɗannan nau'i na mutane da na ambata, uhudi kitabi hadha, nake sadaukar da littafi na wannan, asa an ya taqabbalani taqabbulan hasanan, saboda sa ran Allah ya karɓa mun, wato karɓa mai kyau, ya karɓe ni karɓa mai kyau. Wa ni'ima billahi wakila, kuma madalla ga wanda Allah ya zamanto masa wakili. Sai ya ce al-mu'allif, wato the author ko kuma wanda ya buga littafin, Hassan Ash-Sharqawi. Hassan Ash-Sharqawi wato ya faɗi abin da waɗanda ya dedicate littafin gare su. Thumma yudafi'ul mu'allif, sai Mahmud Marakibi ya ce ga irin abubuwa, contents, abubuwan da littafin ya ƙunsa. Ya ce ya samu mawallafi wannan littafin shi Hassan Ash-Sharqawi yudafi'u, ya yi tsaiwan daka domin kare a sufiya. Ya yi tsaiwan daka a littafi yana kare aƙidun sufiya ɗin nan ga duk wanda yake taɓa su. Wa yukhrijuhum min da'iratil firaqi al-batiniyya, kuma ya ma fidda su, ya ce sufaye ba sa cikin 'yan baɗiniya. Wa yaqulu, ya ce wala shakka, shi ya ce babu shakka, anna tasawufa sunniya, shi sufanci na sunna, shi ɗan sufiya na sunna, ya akhuzu min alkitabi was sunnati tariqahu, wai dukkan ɗariƙansu na sufanci, dukkan ɗariƙansu sun yi extracting nashi, sun ciro shi ne daga alkitabu was sunna. Wai aƙidan sufancin nan gaba ɗaya da ake ji sun ciro shi ne daga alƙur'anin Allah da sunnan manzon Allah, ba inda aka samo shi in ba waɗannan littattafan ba.
Subhanallah. Wa yahtammu bi ara'i sufiya, kuma yana bawa ra'ayoyin sufiya, sufaye muhimmanci fiye da jan aya. Inda ya dace kai in kai magana ka ja aya, to baya bawa aya muhimmanci, sai ya kawo menene ra'ayin sufaye a wajen. Inda ya dace ya jawo hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya kawo ra'ayin sufaye a wajen a madadinsu kawai. Ya fi bawa ra'ayin sufaye muhimmanci da kafa hujja da maganganunsu fiye da nassin Alkur'ani ko nassi na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa yahtammu bi ara'i sufiyati alladhina akhadhu madatahum anir rasul. Maimakon ya ce yana ba da muhimmanci wai ga ra'ayin sufaye, ka duba in ji shi, wai ra'ayin sufaye ɗin nan da yake kafa hujja da su, asalin inda su malaman sufayen ai sun ɗauko ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai sufancin daga manzon Allah suka karɓo. Wa anis sahaba, sannan sufancin ma daga sahabai ne aka karɓo shi bayan annabi, wattabi'ina da tabi'ai, sulukiyatihim allati lam takhruj qaida unmulatin an ta'alimil islam. Wai duk abin da yake faɗa na ra'ayin sufaye daga manzon Allah ya zo, ya gangaro zuwa ga sahabai, ya gangaro zuwa ga tabi'ai da tabi'ina. Daga nan suka ɗauki tarbiyyansu da aƙidansu na sufanci, ba kuma inda suka fita daga da'iran musulunci, scope da'iran musulunci daidai da ɗanɗanin yatsa haka. Ya ce ba inda sufanci ya fita daga da'iran musulunci, in ji shi. Wa rubbama yatabadaru ila dhihni almuta'ammil an-nazari والذي يهتم بالظاهر فحسب أنهم خرجوا بشكل أو آخر عن تعاليم الإسلام. Wai takan yi wani wanda ba a aƙidar yake ba, ka samu kullum yana tunani abin da yake zuwa a ƙwaƙwalwansa, shi yana amfani da zahiri ne kawai. To zahirin shi sai ya riƙa nuna masa zahirin da ake bi, sai ya riƙa nuna mutane ai sufiya ba sun fita musulunci, ba sa cikin musulunci. Alhalin ba haka ba ne, alhalin ba haka ba ne, ba inda suka fita daga koyarwan addinin musulunci. Dhalika li'annahu lam yastakhdim ta'wilahum aljanib al'amali aw as-suluki aw al-dhawq alladhi yarbitu bayna adh-dhahir wal batin. Saboda shi mai ganin sufaye sun fita wajen musulunci, sun saba wa Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to shi wannan mutumin bai da ɗanɗano na ilimin zahiri da baɗini. Ilimin zahiri kawai ya riƙe, bai gwamutsa shi da ilimin baɗini ba. Sai yake gani always kamar sufiya suna gefe, ba sa cikin musulunci, haka suke gani. Wa hadha ma ja'ala kathiran min az-zahiriyina, wai wannan shi yasa mafiya yawanci wanda suke bin ilimin zahiri, ilimi na zahiri, yunkiruna tasawufa, suna rejecting, suna ƙin wato aƙidan sufanci as-sunni, wai na sunna. Su ma da sun fara magana su ce aƙidan mu ta sufiya ta sunna. To ai saboda misali, kaman kai ne ka sha kamu, ka sha kamu baka sa siga ba, ina fata an gane ko? To ba za ka ji ɗanɗano na wannan abin sha yanda ya kamata ba. Kaman ka sha shayi, ka haɗa madara, ka haɗa Bournvita, amma baka sa siga ba. To yanda za ka ji shi, ka ji shi plain ba daɗi. To haka masu bin ilmu zahir kawai shine ba sa samun test ɗin na sufanci, saboda ba su gwamutsa shi da ilimi na baɗini ba. Ilimi na baɗini shine kaman sigan da zaka zuba a cikin shayi ko kunun da zaka sha, sai ya baka test, sai ya baka ɗanɗano, ka ji kana sha sosai. To ya ce to matsalan 'yan ilimin zahiri kenan, wato su ne ahlus sunna kenan, Kullum akan ilimi suke tafiya na zahiri, ba sa tafiya ilimi na can ƙarƙashin ƙasa. To shi yasa ba sa fahimtar sufanci, sai su riƙa ganin kullum aƙidan sufaye kaman wajen musulunci ko wajen Alƙur'ani ko wajen hadisai, alhalin kuma asali daga Alƙur'ani da hadisan manzon Allah aka ciro aƙidan sufanci ɗin. Shi yasa za ka ji malaman sufiya suna ce, ah, to me ɗariƙa, me sufanci? Zikiri ne na Allah kawai da hailala da tasbihi da la ilaha illallahu. Wani abu ne? To in haka ne shi kenan abi na manzon Allah mana. In an zo a ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mana kawai. Ya ce menene a cikin sufancin? Mu ba abin da muke a sufiya. Ita aƙidan sufiya, sufanci, hailala ne, la ilaha illallah ne da subhanallah walhamdulillah da ambaton Allah da salati ga annabi. To sai an raɗa ma abun ƙungiya? Sai an raɗa ma abun ƙungiya? In dai wannan ne, ai Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Ku riƙe aya mana kawai, ku riƙa abin nan ɗinta. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi yadda ake masa salati, ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Lokacin da wannan aya aka saukar da ita, Allah ya ce lallai Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku waɗanda kuka yi imani, sallu alaihi wa sallimu tasliman. Suka ce ya Rasulullahi, mun san yadda muke maka sallama, shine in muka gamu da kai mu ci assalamu alaika ya Rasulallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun san yadda ake sallama a musulunci, yadda muke maka sallama. To ga wata aya Allah ya ce mu riƙa maka salati. Ya Rasulullahi, ya salatin yake? Sai annabi ya ce ku riƙa ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, ko fil alamina innaka Hamidum Majid. Dun gashi nan annabi haka ya faɗa wa sahabai irin salatin da za ku mun kenan. Ko Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, saboda aya Allah ce sallu alaihi wa sallimu tasliman. Duka sun zo nau'i nau'i na salati na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah subhanahu wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kana duba littafi na azkar, akwai addu'aul mustajaba, akwai hisnul muslim, yanda ake azkar. Wanda ya wayi gari ya ce subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, subhanallah wa bihamdi adada khalqihi wa zinata arshi wa rida wa zinata arshi wa adada kalimati. Gashi nan azkar duka ga sunan, in dai tasbihin ne da azkar din ne da ambaton Allah din, duk ga sunan a hadisan manzon Allah. Akwai kitabul azkar na musamman. To me yasa sai an yi shi salo, wani irin salo daban-daban? Ana yin shi kuma ana tsalle, ana birgima a ƙasa, ana yin shi ana somersaulting, ana yin shi ana dukan ƙirji, ana yin shi da abun nan. A ce akwai ranaku musamman na zikirin farkon shekara da na ƙarshen shekara da abun nan. To duka me yasa aka ƙirƙiro irin waɗannan abubuwan? To shine matsalan. Na fata sai a ce maka ai ɗariƙa ba komai ba ne, ambaton Allah ne da salati ga annabi da zikiri. Sai ka shiga ɗin da su za a fara maka, honestly da su za a fara maka. Amma in ka fara tafiya kana hawa sam, wani abu ne daban wanda za ka ga ana ture ka daga kan tafarkin musuluncin, ana ture ka gefe, ana ture ka gefe har ka fita throwing. Kasa in kana ball za ka ga an buga ta ta fita ina? Throwing, sai an ɗauko ta ta fita ma filin gaba ɗaya. To sai ka ga ƙarshen ta ma baka cikin ma musulunci.
Haka za ka tarar daga baya. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To Mahmud Marakibi thaniyan ya ce ikhtisasul adriha ko asufiya, ga abinda makabartu ko kabarburan shehunai, kaburburan shehunai na ɗariƙa ko kuma waliyai irin na ɗariƙa. Domin kaburbura ana gina su, in shehi ya mutu ana gina shi a shape ɗin Ka'aba ne. Akan ɗaga kabarin ya zamanto kamar tsawon wannan mimbarin ko sama da shi. Kabarin na ciki nan kuma a masa design kamar rigan Ka'aba. Kaga an rubuta ayoyi a ciki, ana rubuta inna awliya ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Lalle waliyan Allah ba sa tsoro, ba sa bakin ciki. Kaga an yi fencing ɗin shi, an sa mai wuta, ana fesa turare, a gina shi a waje keɓantacce, mutane su zo suna roƙo, suna jefa kuɗi, suna jefa kuɗi na roƙo. Inda ake jefa kuɗin bai da ramin da hannunka zai shiga haka, ko da yatsa ne. Duk abin da ya shiga wajen ya zauna kawai, sai dai in an zo an buɗe a cire. To haka suke ɗaukaka kaburburan. Kaga an yi shi ƙato, mutane suna zuwa suna leƙawa, suna shafa jikin ƙarfen jikin bangon kabarin, ana shafawa, a rungume shi ana kuka, ana roƙon shehi, kalli halin da nike, kalli. Da ya yadda ya mutu, da yadda ya mutu zai ce kalli halin da nike shehi. Eh? Manufan zuwan kabari ka yi wa matattun addu'a, ka roƙan musu Allah ya yafe musu, inda suke kwancen nan Allah ya mai da shi dausayi na aljanna. Amma vice versa, wai mai ziyaran ne yake zuwa kuma ya roƙi wanda yake kwance cikin taɓo. Ko da yake ana sa mai mabul irin nasu ɗin nan na shehunai, za ka ga an gina shi, an sa mai ƙarfe, an sa mabul, an sa wuta, ana fesa turare, ana sa irin turaren hayaƙin nan. Ka shigo kabari, amma ka tuna, ka yi tunani wa mamacin addu'a, sai ka ce kai, amma wannan an kashe kuɗi a nan. Kai ka ga wani abu a nan? Kai ka ga wani mabul ma malam? Ka ga wani, ka ji wani irin turare ma malam? Ha, to irin wannan yaushe zai tunatar da kai ka mai addu'a? Alhali ma kai za ka je ka tambaye shi kuɗi. Ya shehi, ya shehi, ba na haihuwa, yau shekara na kaza ban haihu da matana ba. Ya shehi a taimaka, ya shehi na buɗe wajen sana'a ya lalace, na sake buɗewa ya lalace. Ya shehi, ya shehi, masu ilimi, masu neman ilimi ka ba su, masu neman arziki ka ba su, ka kare mu daga sharrin makiya, ka yi kaza, ka yi kaza. Haka za ka tar. Allah rufa mana asiri. To ikhtisasu sufiyati, ikhtisasu adrihati sufiya. So ga abinda kabartun shehunai suka keɓanta da shi, wanda suka bambanta su da sauran kaburbura. Yu'minu Dr. Ashargawi bi ahammiyatil adriha. A cikin rubutun shi wannan na PhD, abun nan project ɗin shi, shi Muhammad Sharkawi abun da ya rubuta, in ji Mahmud Almarakibi da ya karanta, shi wannan malamin marubucin PhD nashi yana mai imani 100% da ziyartar kaburburan shehunai, da ziyartar kaburburan shehunai don samo albarka da jalabi da dafa'i. Wa asraru batiniya, kuma yana imani da irin sirrin da ziyartan kaburburan shehunansu suke ɗauke da shi, irin sirrin da yake ciki na ɓoye da ba a sani, sai ka dai ziyaran za ka sani. To yana mai imani cewa akwai asraru, akwai sirri na ɓoye game da ziyartan kaburburan shehunai. Lidha faqad allafa kitabahu, shi yasa lokacin da ya wallafa wannan littafin, asmahu, Sai ya raɗa masa suna da me? Alhukumatul baɗiniya, hukuma ta baɗiniya. Thumma dhakara fil fasli alladhi asmahu. Sannan akwai wata chapter a cikin wannan thesis din, akwai wata chapter alladhi asmahu aljami'atu as-satuhiyya. Sunan chapter din kenan, wato jami'a as-sutuhiyya an maqamil Badawi. Ya bayyana irin karamomi na Shehu Albadawi ɗin nan. Albadawi, wannan Albadawi ɗin nan a Misira yake, wani shehin ɗariƙa ne da ya ƙirƙiro ɗariƙarsa mai suna Albadawiya, ɗariƙa Badawiya. Sunan shi a Shehul Badawi. To ɗariƙar aka sanya mata menene? Badawiya. Kamar yadda Shi'a yadda take a shugabanta Zakzaki, aka sa mata Shi'a ce amma Zakzakiya, Shi'a ce amma misali Zakzakiya. Shine a danganta abu zuwa ga wanda ya faɗe shi, ga wanda ya ƙirƙiro shi. To sunan shi Muhammad Ali Albadawi, sai aka sanya wa a ɗariƙarsa ɗin Badawiya. Wa darajatuhul batiniya. Yana so a cikin wannan littafin nashi da ya wallafa na PhD, ya ware wani chapter ya yi magana akan wannan shehin da irin karamominsa na sirri na ɓoye da yake da su, wanda jama'a ba su san da su ba sai mabiya wannan ɗariƙa. Ya ƙulu fihi, ga abin da ya ce: wa min al maidani ittadaha anna adad al-awliya bi madinati Tanta nafsiha 33 waliyan. Yana cewa yana daga cikin albahath al-maidani, wato kama a ce menene, field research ko mutumin da zai je ya yi research a gathering data. Wani sa idan mutum yana rubuta abin nan, yana tafiya yana collecting data, yana interview da mutane, ko a ce mutum ya je tafiya ta musamman domin sanin hakikan al'amura yadda suka wakana. Ya ce to a wannan binciken nasa da ya yi da ganawa da mutane yayin da yake collecting data kenan daga mutane, ya ce ittadaha, a nan ne ya bayyana a gare shi cewa anna adadal auliya'i, yawan waliyai da suke a cikin menene, Madinatu Tanta, wato birnin Tanta. Tanta sunan wani birni ne a ƙasan Egypt, shi ma wani gari ne. Daga nan aka samu Tantawi. Tantawi. To ya ce a nan ne ya gano wajen bincike da ya yi, ya gano cewa lallai yawan waliyai a wannan ƙauyen kawai sun kai 33. 33 waliyan yahtassu kullum minhum bi karamatin ma'arufa. Kuma kasancewansu a gari ɗaya su 33 ɗin nan, sannan kowannensu yana da wata karama tashi wanda duk sauran babu wani mai kama wanda yake da irin wannan karaman. Su 33 ɗin kowa yana da irin tasa karamar daban wanda ba ta kama da na wani. Wa yamtazu biha an ghairihi min al-awliya, kuma tashi ta bambanta kwata-kwata da sauran waliyai 30. Kowane waliyi cikin 33 ɗin tasa karamar ta bambanta da saura ta sauran waliyan. Wujudu darihil Badawi bil mantiqa, duk da cewa akwai kabarin shi wannan waliyi mai suna Badawi ɗin a wannan wajen, fa inna hadha la yamna'u an-nasa min al-i'tiqadi fi atba'ihi wa wizara'ihi min al-awliya. Duk da cewa kabarin wannan shehi yana wannan wajen ƙauyen, amma wannan baya hana mutane kuma suna da aƙida, suna da imani da duk mabiyansa da duk mataimakansa, su ma waliyai ne, suna da nasu karamomin.
Suna da imani. Duk mabiyan shehin, manya-manyan almajiransa da mabiyansa da 'yan fadansa suna da imani, su ma suna da wani mabiya, suna da imani, su ma suna da wata daraja da tasu karamar. Wa alal aksi min dhalika tamaman, fa inna muridil Badawi, dukkan muridai masoya Badawi, wannan waliyin, fi i'tiqadil amma, ga yanda dukkan jama'an gari game gari suke da imani da yaƙini, aisaru fi istijabati talabat kawai. Fa inna muridil Badawi fi itiqad al'ama aisar, wato masoya da muridan Badawi, wannan waliyin, to zuwa kabarin wannan waliyin na Badawi ɗin nan bisa imanin mabiyansa, to an fi samun biyan buƙata cikin gaggawa sama da sauran waliyan. Shi al'amarinsa akwai sauƙi. In ka ziyarci kabarin Badawi, akwai sauƙin al'amari. Sai ka samu matsalolin da suka ƙulle maka, suka cakuɗe maka, suka rincaɓe maka, sai ka samu kawai cikin sauƙi kawai in ka je wajen shi ake samun warwarewansu. Wannan shine. Wa fi hallil mashakil, wajen warware mushkiloli, wa nasratil mazlum, da taimaka ma wanda aka zalunta. In aka zalunce ka, kai contract aka ƙi biyanka, kai wata kwangila aka ƙi biyanka, ko aka ƙwace maka fili, ko aka ƙwace maka wani kadara taka, ko wani dai ya zalunce ka yanda kawai ba za ka taɓa iya fiddo da haƙƙinka ba, to da ka je kabarin Shehi Badawi ɗin nan, cikin sauƙi sai ka ga haƙƙinka ya fito cikin sauƙi kawai. Ba ka wuce kwana 5 ko sati ɗaya sai ka ga kawai haƙƙinka na kwangila ya fito, haƙƙinka na kwangila ya fito. Wa fakkil marbut, da duk wanda aka ɗaure shi da sihiri, almarbut, wanda aka ɗaure shi da sihiri, to da ya je kawai ya kaga abun ya warware. Ko da an ɗaure wani a kurkuku, ɗaure shi a sarƙa, da an je kabarin Badawi kaga gaba ɗaya sarƙan ta warware, mutum ya fito free. Li'annal Badawiyya fi i'tiqadihim, domin matsayin Badawi a aƙidansu, qutubun azimun, ƙutubi ne mai girman gaske. Wa anna madadahu alin, kuma taimakonsa da ɗaukinsa da yake kawo mutum, wato yana da girman gaske, ya fi na kowa, sama da na kowa yake. Kasan akwai a wajen masu zuwa wajen bokaye, za ka ji suna taɗiya na ci, haba, ai wani in ka je wajen shi yanka ɗaya ne, yanzu kai ka ga buƙata, kai ka tsaya kana ɓata, ka je gun wannan, ka je wannan, zo in kai ka wajen yanka ɗaya. Ka ga bi ma'ana wannan bokan ya fi sauran bokayen. To shi ma Badawi ɗin nan yanka ɗaya ne in aka je kabarin shi, nan take kawai buƙata ta biya. Wa annahu lil wusuli ilaihi yatatallabu shafa'atu ba'di ansarihi wa atba'ihi. Ku duba, kafin ka je kabarin Badawi ɗin nan, to sai ka nemi ceto, sai ka bi ta hannun mabiyansa da kuma mataimakansa tukuna, su ne suke maka iso. Baka da rayar ka je wajen shi kai tsaye, sai sun nema maka ceto, abun nan, sun zamanto maka tsani, sai ka bi ta hannunsu ka je. Wataƙila sai ka ba da kasafi, sai ka ba da kasafi da sadaka, sai a ce to an gamsu, za a maka hanya ka je kabarin shi. Wai a bar kabarin kawai ka zo kai tsaye ka tasan masa? A'a, sai an samu mabiyansa ɗaya bayan ɗaya, a samu wannan, a samu wannan, a samu wannan, a samu wannan. Ce ka bi ta hannuwa ne, eh, ka bi ta hannuwa ne, eh. Ba wai bi kawai haka ba, bi ma'ana ka bi hannuwa ne, ka ga wani, bi ma'ana ka yawwa yawa.
Aikin banza suke zaune a kabari? A'a, haka kawai babu abin da ke shigowa. To don girman zatin Allah, yau idan ka zauna nan yanzu yanzu kai alwala ka fara sallah, kana communicating da Allah. Da ka ce rabbana atina, ba sai ka je gun wani ba ya maka hanya, za ka ce rabbana atina fid duniya. To wannan fa baka ma isa ka yi shi a wani, sai ka bi ta hannun waɗansu. Subhanallah. To mun ji matsayin Badawi. Akwai Abdul Ali al-Ansari. Abdul Al al-Ansari wa huwa khalifatul Badawi, shine khalifan Badawi bayan ya mutu. Shi ma fa ana zuwa neman buƙata domin khalifan Badawi ne, shi ma wani abu ne. Ko a ɗariƙa yanzu mu duba khalifan Shehu Tijjani, waye? Inyas ko? Mu duba yadda aka abin nan ɗin shi. To shi ma in ya mutu yana da khalifa a Najeriya, yana da khalifa a can, duk inda ka je khalifofinsa ne. To mu duba yadda ake ɗaukan na nan ƙasa ƙasan ma mabiyansa, yadda suke ɗaukan shi. Ballantana a ce babban ne, ballantana a ce babban ne. Wa wasitatuhu wa shafi'u ladaihi, sannan kuma shine mai maka iso, shine Abdul Ali al-Ansari ɗin nan, shine mai maka iso gun Albadawi. Duk abin da za ka roƙa wajen Albadawi, to sai ka bi ta wannan. Mu ɗauka yanzu misali Badawin ne nan oga kwata-kwata, sai wanda yake biye da shi a rank, waliwa ne, waliwa ne, waliwa ne, waliwa ne, waliwa ne, za ka samu waliyai misali bakwai. To in ka je kabarin shi Badawin na saman, to ba za ka kira shi direct ba, sai ka bi can ka ce ya waliwa ne, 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 a mun iso zuwa ga Shehi Badawi. Baka isa ka kira shi direct ba, sai ka kira su in chain, sai ka kira na ƙasa, ka kira na sama, ka kira na abin nan, har ka yi reaching ka je gun na kwata-kwatan. Ba za ka je ka kira shi kai tsaye ba, ba tare da ka kira waɗannan. Su ne masu maka iso, su ne masu maka iso. Ba ka ga Kirista idan ya roƙi, ya yi roƙo, ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya ce in Jesus, shi ne zai mai iso. In bai kira shi ba, addu'an shi ba zai yi ba. Zai ce ya Allah kaza da yake sama, kamun kaza, kamun kaza, kamun kaza, amma yana da aƙidar cewa addu'ar sam Allah ba zai saurare ta ba sai ya ce in Jesus name. Shine similar a musulunci da ake ce ya Allah kamun kaza, kamun kaza, ka ban kaza, a ce alfarman Annabi Muhammadu. Allah bai son wannan, bai son ka intermediary. Ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, duk lokacin da bawa na ya roƙe ni ina kusa da shi, kuma ujibu da'awatar da'i, ina amsa addu'ar mai addu'a direct direct. Amma ba a so, kuskure ne, kuskure ne ka ce ya Allah ka mun kaza, ka mun kaza, ka mun kaza, ka mun kaza, alfarman ko kuma don albarkan Annabi Muhammadu, ba a faɗa. Shi Allah yana son direct communication tsakaninka da shi. Ya Allah ka mun kaza, ya Allah ka mun kaza, ya Allah ka mun kaza, ba a so. To shi yasa za ka ga irin wannan ɗin yawanci ana ɗauko, akwai kamanceceniya irin na sufancin. Idan kaza ya faru a wani addini, sai ka ga su ma suna ƙoƙari su ma su kwaikwayi irin wancan. Yanzu misali, Kiristoci ai ba su da wani ranakun bukukuwa. Ranakun bukukuwansu shine farkon shekara, sai kuma Christmas. Me Christmas? Ranar da aka haifi a Annabi Isa shine Christmas. To su ma suka ga na a musamman mu ina so in comparing da na addini. Su kuma suka ga ai shekaran haihuwan Annabi Isa duk in ta zagayo ana menene, Kiristoci suna bukukuwa. Su ma suka ce mu girmama namu annabin, su ma sai suka sa maulidi.
Maulidi. Can ranar haihuwan Annabi Isa, nan ranar haihuwan Annabi. Alhalin Allah, Annabi salsala ya ce duk wani buki na shekara-shekara na hane ku shi, na haramta muku a musulunci, sai na ƙaramar sallah da babban sallah. Bukukuwan babban sallah da ƙaraman sallah, su kuma duk lokacin da za a yi su sai ka gabatar da wata ibada. Ƙaramar sallah sai ka yi watan Ramadana kwana 30 kana azumi. Ka azimci kwanakin, ka yi ƙiyamun laili da daddaren, ka zauna ka yi itikafi. To haka ne babban sallah shi ma sai ka yi ɗawafi, ka kwana a Mina, ka tsaya a Arfa, ka kwana a Muzdalifa, ka yi jifa, ka yi ɗawaful ifada, ka yi aski, sai ka wayi gari menene? Sai babban sallah, idin babban sallah ya biyo baya. Kaga shi yana da wata alaƙa ta ibada ta ka gama. Amma na Kiristoci babu wani abu. To shine su ma da suka ga musulmai ana zuwa haji ana kashe kuɗi, su ma suka ce sai an je Jerusalem. Bai kamata musulmi a riƙa kashe musu iri wannan kuɗin abun nan. Ana in sun je wajen ibadansu, mutum ya da ana kiran shi Alhaji. Mu ma namu in ya da mu ce JP. A ce wane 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 Bitrus ko Markus JP, a sa JP saboda tsaba. Ni ban taɓa jin wani JP in ba a Najeriya ba, Kiristocin Najeriya, saboda tsaban kishin musulmai suna zuwa ibada. Su kuma idan ka buɗe littafin su babu wannan. Mu kuma kana buɗe za ka ga walillahi alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila, duk ga ayyukan haji nan. Fa idza afattum min arfatin fazkurullaha indal mash'aril hala fazkuruhu kama hadakum. Gashi nan. To sai ka samu tsaban kishi, musulmai ana musu kaza suna kaza, mu ma mu ƙirƙiro mu riƙa yi. Mu ma a riƙa ba mu kuɗin guzuri mu ma a gwamnatance, mu ma a tura mana likitoci da 'yan jarida yanda ake hira da alhazai a hajin bana. Su ma nan suna murnan annabinsu duk shekara ranar haihuwansa, mu ma mu yi, mu ma mu yi. Ina yake? In ka buɗe wancan a Bible babu shi, wannan ma in ka buɗe littattafai babu shi, don ba a taɓa yi ba. To haka siddan yin abu da ka babu hujja. To a takaicen takaicewa, sai yanzu ka ga mutane su fahimce ka, kaji su ko? Wai ka ce Allah biya maka buƙata alfarman annabi, ka ce an ce wai ba kyau ka ce alfarman annabi ko ka ce albarkan annabi, wai yanzu annabi ne bai da albarka. Sai ka ji an faɗa wa jahilai irin wannan. To dama mun gaya muku ku kiyaye su, maƙiya annabi ne. Shi ko ba wata addu'ar da aka yi ta aka ce alfarman manzon Allah, babu ita. Kafin annabi sallallahu alaihi a haife shi ana addu'a kuma Allah ya karɓa. Wa ake kira? Wa ake kira a lokacin? Ballantana ga hadisai ga ayoyi duk sun sauka. Allah ce ka kira ni ni kaɗai direct, ban so ka sa intermediary. To wannan shine. To a takaicen takaicewa, in ka je ziyartan kabarin waliyi ko shehi, in shine on top kabarin shehin, to sai ka fara kiran almajiransa, manya-manyan 'yan hannun damansa, kana kiransu, wannan ka miƙa ma wannan, wannan ka miƙa ma wannan, wannan ka miƙa ma wannan, ko ba haka ba, kafin a je sama. To wani sa'i ko wajen addu'a ku riƙa lura, ko wajen addu'a idan 'yan ɗariƙa za ka yi addu'a ko a wajen mutuwa ko a wani abu, za ka ga wannan in yayi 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 a ce akramakallahu, wai sai ya miƙa ma wannan. Yana ganin akwai wani da yake ganin shi senior ne a wajen, wai shi in yayi nashi ɗin ba za a shafa ba, sai a ce sai a yi ma wannan passing. Shi ma idan yayi sai ya duba wani shi ma can, ci akramakallahu a to wancan ne in ya shafa. To yanzu ana da yaƙinin abun an bi can, wane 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 wane, to na ƙarshen zai ɗaga. Haka za ka tarar. In kuma ogan yana nan da rai, Gaba ɗaya shine zai na waɗancan ba su isa su yi ba, shine zai yi overall ɗin. Inda wani kutubi a nan shi kaɗai zai addu'a. Waye wancan da zai yi ce a miƙa mai shi ya abin nan? Shine kawai zai yi. To haka za a ga abin nan ɗin. A fata an gane ko? Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Ya ce Abdul Ali al-Ansari wa huwa khalifatul Badawi, shine khalifan Badawi, wa wasitatuhu, shine tsaninka da shine tsanin mutane wanda yake tsakaninsu da Badawi, sai ka bi ta hannun shi. Wa shafi'u ladaihi, shine mai ceto, sai ka bi tukuna ta hannun shi ya maka ceto. Walidhalika fa inna an-nasa alladhina yazuruna dariha al-Badawi, duk mutanen da suke ziyartan kabarin Badawi ɗin nan, la yafutuhum qira'atul Fatiha, dole dole sai sun karanta Fatiha. Wa ziyaratu darihil mawjudi bi jami'il Badawi, kuma sai sun je sun ziyarci kabarin da yake cikin masallacin Badawi. Shi wannan Badawin kabarin shi a cikin masallaci ne na Juma'a. Bal wa talabu hajatihim minhu bi itibarihi khalifa. So idan za su je wajen Badawi, to sai sun ziyarci kabarin wannan na wannan Abdul Ali din, domin shine khalifan Badawi. To sai an bi wannan shine khalifa, wannan shine na hannun daman shi. Da an je na hannun dama, sai a je gun asalin wanda za a je wajen shi din. Wannan shine. Wa tilmizuhu wa na'ibuhu. Yanzu idan ka zo misali ka samu akwai babban shehi a nan na ɗariƙa, to ai yana da na'ibinsa na hannun dama. Idan ka zo ganin shehi, shi za ka gani direct ko za ka ga na'ibi? Shi ma wancan ɗin yana da wani ƙasa da shi, shi ma wancan yana da wani ƙasa da shi. To idan ka zo na can ƙasan za ka gani, shi kuma sai a miƙa nan, a miƙa nan, a miƙa nan. Haka ba za ka tasamma babban abin nan ba. Ko gwamna za ka gani misali, sai ka bi ta misali SSG ne, a'a, chief of staff ne, a'a. Sannan in ka je can akwai PN shi, in ka je akwai menene kafin ka gan shi. Sai ka fara da ƙananan su maka iso, wannan ya maka iso, wannan ya maka iso, wannan ya maka iso. Sai ka je next to gwamnan wanda shine PN gwamnan direct, sai ya ce ka zauna, sai ya mai magana, sai ya fito. To yanda ake wannan in za ka ga abin haka, in an je addu'a a kabarin sai ka bi wannan, duk da cewa kaburbura ne fa, su ma waɗannan in sun mutu ne, sun mutu, amma sai ka fara kiran sunan wannan don ya maka iso zuwa ga wannan, wannan ya maka iso, wannan ya maka iso. Da ka je wannan next to him, ka kira shi, ka kira shi, sai ka kira Badawin. Yawwa, haka ake abun in chain. Ina fata an gane ko? Yawa. Saboda addu'an za ta yi ƙaimi, saboda ka kira dukkan sunan waliyan, kuma duk wanda ka kira yana jinka, duk wanda ka kira yana jinka. Idan ka zo kai tsaye ka kira Badawi, waɗanda suka ce an ƙi a buɗe, an ƙi a buɗe, baka biyo ta hannunmu ba, an ƙi a miƙa. Ina fata an gane ku, an ƙi a miƙa. Ka zo ka ce za ka tsallake mai gadi kawai a gida, ka shigo gida zuwa mai gadi ya ce yaya mai gidan zan gani, a ce ba za ka gan shi ɗin ba, fita da Allah, sake ma gora ko abin nan kawai ba za ka abin nan ba. To haka nan mawai in suka mutum sai ka bi, ka bi, ka bi, sai a ɗaga. Wannan shine domin shine khalifan Badawi, wa tilmizuhu shine almajirinsa, wa na'ibuhu shine na'ibinsa. Za mu dakata a nan. Shi Abdul Ali Al-Ansari kenan, shine next to Badawi. Yanzu waɗannan da aka jero suna ƙasa da shi Abdul Ali ɗin, shi ma wancan yana ƙasa da wannan, yana ƙasa da wannan. In ka zo duk sai ka kira su, sai a yi passing passing. To wannan shine abun da ya sauƙaƙa yau da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Dan mai kowa mai komai ya kai mu gobe, za mu ji sauran waliyan da za a ambata kafin a je kan Badawi. Allah Ubangiji ya yi wa zaman mu albarka. Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Allah Ubangiji ya ba mu aminci da amincewa. Allah kare mu daga dukkan fitinu na rashin tsaro da fitintunu daban-daban na kashe-kashe da tashe-tashen hankula. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya kare mu, ya kare mana. Allah kare mana babban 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 guzurinmu na lahiranmu shine akida. Allah kare mana ita, ya kare mu, ya tabbatar da mu akan tauhidi, ya tabbatar da mu akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kare mana aqidan mu, ya kare mu, ya kare mana. Allah sa mu rayu a kanta, mu mutu a kanta, mu tashi akan aƙidar a gobe kiyama. Allah ba mu nasara, Allah ba mu arziki, Allah ba mu damina mai albarka da amfanin gona mai albarka. اللهم كلنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك حبيبك محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.